Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 37. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan littafi mai taken Mijin Buzuwa, wanda ya samu rubutowa daga fasihiyar marubuciya, wato Zainab Idris Makawa, yayin da babbar antina, wato Anti Ɗahara, ta ɗauki nauyin kawo muku shi. To, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga mutanen Filato Jos baki ɗaya, haka zalika gaisuwa da kuma jinjina ga mutanen Yalwan Shandam, Yalwa da Shandam, in ma abu ɗaya ne to duka dai. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairin naku na daban ne. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Mijin Buzuwa. Ga mu cikin kashi na 37. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Duk da an ce waiwaye a don tafiya, sai dai in ce mu je zuwa kawai. Bayan na gama komai nawa ne, ba ni da matsala da su, tare muka fito da shi, na kulle ɓangare na, yana gaba ina biye da shi muka fice. Har lokacin babu kowa a falo, suna ɗakunan kwanan su. Tafiya yake kamar baya so. Muka kai kusa da school ɗinmu, ya juyo tare da faɗin, "Ki kira mini Maryam kafin mu isa, ta fito ta same mu a waje." Ban ki ba, na daga waya na kira Maryam, ga ta nan fitowa, tana hostel, bata ƙariso hostel ɗin ba tukunna. Ya nufa, muna isowa tana fitowa da fara'a a fuskanta ta tarbe mu haɗi da faɗin, "Mr. AA da kuma Mrs. AA, Mr. and Mrs. AA, sannunku da zuwa. Yau yallaɓai da kanshi ne ya jawo mota har kar wani abu ya samu amarya." "Waye amaryan?" na ce mata ina hararanta tare da ƙoƙarin saukowa daga motar. Ya ce, "Zauna mana, ita ma ta shiga, magana za mu yi, sai ku sauka daga baya." Ya buɗe mata mota ta shiga, ya ɗan tada motar muka hau titi. Sai da muka fice daga makarantar ya fara faɗin, "Maryam, an tashi lafiya?" Ta ce, "Sorry, ganin ku a hakan ne ya ruɗa ni, nake ganin kamar a mafarki." Na ce, "Mafarki kike? To ki koma ki kwanta." Kanshi ya girgiza tare da murmushi ya ce, "Ke sowa, ba za ki bari ba ashe?" Maryam ta ce, "Kana fama wallahi da wannan mai kama da goyon kaka, bakin nan nata sai bakar magana." Ya ce, "Maryam, yaya na iya? Ga abin da nake so." Na ce, "Gulma kenan, wani abin da kake so ne? Salon yaudara ne hakan?" Maryam, kin ga ba wannan ba ce ya kawo mu, alfarma na zo nema a gurinki, da fatan zaki min shi. Allah ya sa wadda zan iya ne, insha Allahu zan maka, yallaɓai. Na yi mamakin yawan girman nan da Maryam ke bashi, domin ni har yanzu a haukana bai bar ni na san waye shi ba, alakar mu da shi kawai nake dubawa. Tafiya zan yi, ina so ne ki zauna min da madam na kwana 2 a gidan, da fatan ban takura miki ba. La, idan dai don wannan ne babu komai, zan zauna da ita zuwa lokacin da zaka dawo, kar ka ji komai yallaɓai. Shikenan, shikenan, za ki haɗu da buzayen gidan nan, tun a ƙofa za su tare ki da halinsu, don Allah kar ki tada hankalinki akan hakan. Babu komai, ni ma ba za su yi min komai ba, na sani. Haushi ta bani don na so ta ce ba za ta samu zuwa ba, ya yadda na zauna a ɗakin ta hostel ɗinta zuwa lokacin da zai dawo daga tafiyan shi. Godiya ya mata haɗi da roƙonta akan kar ta biye wa kowa a gidan matuƙar ba sun takale mu ba ne. Ya ƙara da cewa zan so ku yi haƙuri da abin da za su muku, domin za su iya gayya, za su iya su yi muku abu da gayya. Don haka insha Allahu za mu kiyaye, kada ka damu, babu abin da zai faru. Bayan mun tsaya ne ya dakatar da ita tare da ɗebo kuɗi ya bata. Godiya ta yi masa, ya ɗebo wasu ya miƙa mini masu yawa ba tare da na yi wani abu ba. Na ce, "Ka bar su cikin basarwa, ina da kuɗi a hannuna." Ya ce, "Na sani, na baki ne saboda zama da kuɗi da zaki yi a hannunki zai yi wani abin, ki riƙe su, kar wani abu ya taso bayan tafiya na sai ki laruran kuɗi. Na gode. Na yi karɓa tare da sa su a jaka, na sauka daga motar, na zuge ziɗin jakata, ina fita da motar ba tare da na yi magana ba. Bayan Maryam ta fita, zan fita ne ya riƙo ni tare da faɗin, "Kenan yanzu a haka zaki sallama da mijinki da zai yi tafiya? Allah ya kai ka lafiya." Na faɗi haka tare da ƙoƙarin fita daga motar ɗin. Ya je ya sake riƙo ni, na juyo, limshe idanun shi ya ce, "I miss you, I gonna miss you, Dida. Give me runguma ɗaya please." Jikina ne ya yi mugun sanyi, cikin daurewa na ce, "Sai ka ce wadda ba za ka dawo ba? Kana kashe min jiki da salon yaudaran nan naka." Murmushi ya ciki ciki tare da jin wani irin takaici ya ce, "Ba za ki min abin da na magana ba kenan?"
Turo baki ne tare da faɗin, ni fa abin nan ya ishan gaskiya. Juyowa gare ni gare shi ne na rungume shi rungumar da yake so ɗin a hankali, shi ma ya rungumen haɗe da murmushi. Fuska na ya ƙara runguma na wani lokaci inda ya ɗan bubbuga bayana tare da faɗin tekiya. Yana sauka kuwa jikina ya yi mugun sanyi ba kaɗan ba yanayin da na gan shi a ciki. Na fice daga motar ina jin wani irin yanayi mara daɗi na ziyarta ta. Ban juya ba bare in ga halin da yake ciki. Na tada motar ɗin. Wayo Allah! Ya tada motar ya bar gurin. Muna shiga school kuwa a raina nake jin babu daɗi har zuwa lokacin da muka fito daga lecture. Kamar yadda ya ce lambar direba zai turo mini idan na gama na kira shi ya zo ya ɗauke mu. Hostel muka shiga da Maryam inda ta ɗauki abin da za ta ɗauka. Mun gama komai kuwa da abubuwan amfani. Kamar wadda za muka yi zaman arziki da su a hostel ne muka yi musu sallama, inda direban da na kira na faɗa masa mun gama. Ba ɗauki lokaci ba ya kira ni yana faɗin yana bakin hostel ɗin yana jira na. Muka fito da Maryam muka wuce zuwa gida. Yamma na yi ko muka isa gida. Mun samu gidan cike da mutane, ashe dai kawayenta su Madan ne suka zo ziyara. Muna shigowa na ji sun yi tsit kamar babu mutane. Farko mun ji hayaniyarsu, ba mu musu sallama ba muka wuce ɓangare na inda Maryam ɗauke da jakarta, yayin da ni kuma ina riƙe da ledodin da muka siyo na kayan makulashe. Mun shigo mun huta ne, ina ciki ina cire kayan da ke jikina. Samiha ta shigo tare da faɗin, matar gidan ta ce wai kina kirana. Kaina na ɗan nuna tare da tambaya, ni kuwa ta ce eh, ta ce kina kira, ta ce in kira mata. Wayyo Allah, ko ba ke bace amaryan gidan nan? Ta juya ta fita. Sai da ta kai ƙofa na ce ki je ki tambayo ta, kila baki ji da kyau ba ne, wa take nema? Ta fita ta bar mu ina mamakin hiran da take mini a yau ɗin nan wadda Maryam ke faɗa mini, kila wani abin ne take so ta shirya ko kuma za ta faɗa miki. Na ce Maryam, baki san wannan matan ba ne, inda kike zato daban, yanzu bai wuce wani wani sharrin take so ta yi ba, amma dai bari mu ji yar saƙon za ta dawo. Samihan ta dawo ɗakin tana faɗin wai bata san ki ba ne ke take nufi. Na ce ko to shikenan, bata san kala na ba, ki ce mata ina zuwa. Ban je ba sai da na yi wanka na gama abin da nake yi, na gama shiri na, na yi shiri na yadda ya kamata. Ban musu sallama ba a wannan karo ma. Ina cin cingam da ke baki na haɗi da addu'ar da nake yi. Ban daina ba na tinkare su domin yawan da suke da shi. Ina jin faɗuwar gaba ba kaɗan ba. Na ƙariso inda take tsakiyar su, inda na zo gabanta tare da cewar gani, an ce kina nema na. Gaba ɗayansu suka zuba mini ido. Me kike takama da shi a gidan nan ne da zaki zo min gida da ke da wata ƙawarki babu sallama? Kina ganin abokan arziki na ba za ki zo ki gaishe su ba kina wani takama? Sai da na tauna cingam na yayi girma tukunna na fasa shi ya ba da wani irin kas. Na ce oh, ashe abokan arzikinki ne, ban sani ba. To ai kamar ke ya shafa ba ni ba. Na kalle su haɗi da yamutsa fuska tare da faɗin abokan arzikinta, lallai kam na gane kuwa. Abin dai haka ne. To da iyayen mijina ne ko abokan mijina to dole zan zo in gaida su, amma waɗannan mutanen iyayen babu abin da ya damin da su. Gida kuma da na shigo idanunki ya gane miki, tunda dai gidan mijina ne ba gidan uban kowa daga cikin ku ba. Ka zo na zo ne. Bai da mata, wai bai da matabbata ga kowa daga cikinmu. Ke ƙaramar 'yar iska, kar ki zo ki mana rashin kunya da fitsara. Wace ce ke da zaki zo kina faɗa ina faɗa har zaki tsaya tsakiyar mu kina ba mu amsa cikin gatse? Tana magana cikin fusata da hausanta da ya gama hargitsewa. Madan ne ta katse ta da faɗin tun farko da kun bi shawara na da ba ku kira ta ba, don wannan idanta a tsaye yake, da kun ƙyale ta. Irin waɗannan ba ta wannan hanyar ake fito musu ba. Waye da za ku kira ni ku zo ku rena mini wayo? Nan na juya harshe cikin turanci na ci gaba da surfa musu rashin mutunci da zagin da yake raina na musu tatas. Tasowa ta yi wai za ta mare ni, Madan ta riƙe ta baya ta baya tare da faɗin Nafisa, ba mu zo don tada hankali ba fa, farin ciki ne ya kawo mu. Nan kuwa na samun cikin da kika yi. Na juya tare da dafa hannu. Wayo Allah. Na ce kai kai kai, Allah sarki, saƙo ne ko ta zo ta faɗa kenan? To lallai kam. Na kalle su haɗi da yatsa na fuska tare da faɗin abokan arziki ko? Eh to shikenan, kin samu ƙaruwa ne? To Allah ya raba lafiya. Ciki yanzu ai ba abin kuri ba ne. A dai ji da wahalan shi tukunna tun ma ba ku faɗa ba kowa ma.
Zai gani ai ko a jikina duk wanda ya kalle ni ya san eh lallai kan akwai alamun hakan ɗin. Tunda duk sati ko duk sati za ta haihu ba zai damen ba. Ni kaina ku ƙare min kallo, kun san da alamun shi. Nan na juya na bar wurin, ina jin suna hayaniya, ban juya ba na shige abina. Madam ta juya ta ce, wannan yarinyar tana da fitsara fiye da tunani, ta wuce duk yanda kike tunani. Wata ƙarya ne wallahi ba za mu gane hakan ba sai Samar ya dawo mun ga bata ɗauki mataki ba, sannan za mu san bai dame ta ba. Ina shiga ɗaki ta zube kan na zube kan kujerana ina mai da numfashi. Maryam ta kallon ta ce, ban taɓa jin kalar kishin gidan nan haka yake ba Khadija. Lallai kam kishi haka har da hauka. Na ce, ashe dai kina jin mu. Ta ce, ba dole in bi bayan ki ba domin kada su je su yi miki illa. Wai har da ciki har sai an yi wa mutum gatse shi ɗin ma. Na ce, sun yi ma banza. In ya iya ya bata ciki duk sati ko a jikin DJ duk. Don haka a gare ni bai dame ni ba, shirme ne kawai. Don haka shi ma kuma munafiki zai dawo ya same ni. Idan ya dawo me za ki ce da shi? Eh, idan kika nuna masa hakan ɗin ba yi ba, kin ga ba zai ji daɗi ba kuwa. Shi da kansa zai ji kunyar hakan ɗin, domin dama sun yi haka ne domin su samu damar haɗa husuma tsakaninki da shi, tunda sun san sharri suka ƙulla. Sun hana mu'amala a tsakaninku da shi, ita kuma ta samu ciki. Hakan za su nuna miki ke ba mace ba ne a gurin shi. A halin yanzu ne nake fahimtar gaskiyar Fati uwar gidan shi Khadija kenan fa. Shi uwar gidan shi ina za ta iya da wannan abin? Kishi har da hauka da mutanen waje ba ma 'yan uwanta ba, mutane da dama za a zo a gwabza. Wayana da ke ringin ne ya ɗauki hankali na, na duba mai kiran. Wannan lamban South Africa na gani. Da mamaki na ɗaga waya, da sallama a bakina na ji muryar shi yana faɗin, Maidida, mun isa South Africa lafiya. Lokacin ne na gane baya ƙasan baki ɗaya. Ni a wauta na bai bar ni na tambaye shi inda zai je ba. Wauta na kai bai bar ni na tambaye shi ba. Maryam ta kallin tana min signal da ido. Na ce, kun sauka lafiya, ya hanya? Ajiyar zuciya kawai ta sauke daga inda take zaune. Ya amsa min da lafiya, ya na barku, da fatan ba matsalan komai dai. Na ce, lafiya lau muke. Na tambayi Maryam na ce ga ta zaune tana assignment. Ba wani hira muka yi ba sai faɗa min wahalan hanyar da suka sha, wai jirgin su ya samu matsala kafin su sauka. Bayan mun gama waya ne Maryam ta kalle ni ta ce, ki tafi a haka da shi, idan ya dawo Khadija kar ki yadda ki yi korafi ko kuma wai damuwa ya fito daga gare ki. Abinda idanun shi ya gane mishi ko kuma ya ji zai fi amfani. Sauƙin abin ma kina da baki, da baki magana ne da abin zai iya zama wani irin yanayi sai ya cutu. Wai Maryam, duk ina ma kika san wannan rayuwa haka ne kamar wata matar aure? Zama da ƴan uwa ne yasa ni haka. Na faɗa miki ni ce auta a gidanmu, ko da yake kina zuwa ma kin kalla ai da idanunki gidan namu gidan yawa ne Khadija. Na san irin wannan rayuwa da zamantakewa a cikin mutane da yawa, kowa da ƙaddaran da yake zuwa mishi. Ni ma da kike gani na taɓa aure, sai dai zama ne da ban yi ba ko tarewa. Kishiyata bata bari na yi ma a gidan ba aka watse. Wani kallo na mata tare da tambaya, yanzu kina so ki ce min kin taɓa aure Maryam, shine duk zamana da ke baki taɓa min zancen ba? Dariya ta ce, ba maganar da zan faɗa miki ba ne, tunda dai ba jin daɗin zancen na yi ba. Wata rana in na zauna zan baki labari. Washe gari bayan mun tashi da safe mun gama komai ne mun karya, lokacin na kira Malam Musa direba na sanar mishi da mun shirya. Sai dai wayan shi bai shiga ba a wannan lokaci. An faɗa mini wai not reachable. Na ce babban magana, wayan mutumin nan baya shiga. Ga mun muna da test da safe. Bayan mun gama mun fita ne na duba ko yana nan yana jiran mu. Kin san matsalar sabis. Bayan mun fita ne kuwa motar baya waje, sai motocin mai gidan na alfarman da yake amfani da shi. Kallon juna muka yi da Maryam ta ce mu koma tun da baya nan. Akan me za mu koma? Wa ya san lokacin da zai dawo gidan? Mu je titi mu shiga mota mu ƙarisa. Ba zan iya rasa test ɗina ba. Mun fita gate ɗin gidan muka nufa, kamar an ce in juyo bayana, yan Yala da Samiha a tsaye suna kallon mu suna dariya haɗi da yare. Ban yi musu magana ba muka fita muka samu mota. 6 daidai na kira Malam Musa, na ga waya na ringin bai ɗaga ba, raina ya ɓaci. Na ce Maryam mu tafi mu samu mota. Mun dawo gida suna falo kamar kullum. Har lokacin Nafisa bata nan, suna ganin mu suka yi dariya suna yare. Can kuwa cikin haushi na ji tana faɗi, matar firaminista yau a motar haya, haka shine daidai.
Talakawa dama an ga motoci a gida an biyo banza. Kamar na koma na bata amsa, Maryam ta yi banza da ita, ta ce Najat ta fahimci da hakan aka yi nufi aka yi komai. Na ce ai tun ganin su da na yi da safe suna dariya, na san da shiri aka yi haka. Abin ya ƙona min rai, na ƙyale ne. Tun wannan rana ban sake kiran Malam Musa ba, bare ya zo kai mu ko ya ɗauke mu. Allah sarki. A haka muka ci gaba da tafiya. Wani mai keke napep ne ya zo zai ɗauke mu ya je ya dawo da mu. Muna ba shi kuɗi mai yawa yana kai mu. Muna ɗaki da Maryam da daddare, na ce da ita muna zuwa kicin kuwa, na ɗauko wuƙa da gishiri na fice a gidan. Allah ya taimake ni, hankalin mazan da yake wajen yana kan butar shayinsu da suka ɗora a wajen. Hankalinsu na nan a wurin, yarensu suke suna bi suna ta rawansu da cashewansu, kiɗan da suka kunna. Da ƙarfin hali na je cikin wurin ɗin kuwa, cikin motocin da suke gidan ɗin, duk tayoyin motocin na sace su, na zuba gishiri yadda ba za su moru ba. Allah sarki. Na juyo cikin duhu na koma ɓangare na ba tare da na bari wani ya ganni ba. Da safe da muka fito suna gurin a tsaye cirko cirko da tashin hankali, ba mu bi ta kansu ba ko kallon su ba mu yi ba, muka fice da gidan. Mun ɗauki hanya, na ce su ma su ji inda daɗi. Ba abin da muka ji. Maryam ta juyo ta ce menene wai? Na faɗa mata abin da na yi. Baki ta riƙe ta ce Khadija kenan, wato ke dai kina abin kenan. Na wuce nan ɗin ma ita ma ta iya sharri ko? To shi kenan, ni ma zan mata sharri kafin mai gidan ya dawo. Hankali a tashe yana tambaya na ashe abin da ya faru kenan. Na ce me aka yi? Ce wai an shigo gida jiya da daddare an taɓa motoci. Na ce ba ni da labari don yanzu haka ina makaranta. Da wani mota kika je? Na ce wadda na saba zuwa da shi, da shi na tafi. Yana faɗan hakan bai gane ba, ya kama faɗin hello, ban zika ba fa. Na kashe wayana. Bayan mun fito ne muka ratse muka sayayya a wani shago. Muna dab da gamawa ne na ji an ce wannan ba motar AA ba ce. Ban tsaya ba, Maryam ne ta bashi ta juya. Ashe tare yake da matar shi. Maryam ne ta tsaida ni tana faɗin tare, tana nuna mini motar a gare ni. Yace ai shi yaron AA ne, ya taɓa ganin shi tare da ya taɓa ganin mu tare, shaida ne wannan, ai matarsa ce. Mun gaisa da su, zan biya mana kuɗi. Ce a'a, ki bar shi, mun gode, muna da kuɗi. Mun fito za mu shiga keke napep kenan, sai gashi yana mamakin shigar mu keke napep. Dole shi da matar shi suka kawo mu gida tukunna. Muna zaune a ɗaki mun baje kayan da muka siyo muna kallo kuwa aka turo ƙofar ɗaki. Hankalinmu ne ya kai ga masu shigowa kayan da aka babbaje ne tare da kallon yanayin da muke ciki. Muka kalli masu shigo da kayan a wannan lokaci. Ban ma san ke muguwa ba ce muke zaune da ke sai yau. Abu ya same mu a gidan nan wai kina mana halin ko in kula. Na ce au, sai yau kika san ni din muguwa ce ko kuma menene? Ai a wurin ki na koya. Me wani abin damuwa dan kin san an ce dan koyo ya fi mai iyawa. Haka kuma ina mai gargaɗin ki da shigowa ta shiya ta gaba gaɗi, don haka ki tsaya iyakanki. Uwata ce ke ko kuma me da kike mini kallon wacce zaki iya bawa kaman a gida? Ke abin nan fa ke ya shafa bai shafe ni ba, ban ji ko ma menene ba. Dama na san ba san shi kike tsakani da Allah ba. An ga dukiya an shigo a ci banza. Na ce kamar yadda kika biyo domin ki ji daɗi kika kwaso waɗannan gayyan, kuka kwaso kaf domin ku zo, dama daga ganin yunwa ne ya cinye ku. Da ni da ke sai ki tunanin waye ya biyo dukiya yanzu, ni da na zo ni kaɗai ko kuma wadda ya kwaso ƴan uwan shi da dangin shi suka zo babu kunya suke gidan miji ba tsoron Allah, za su zo su cinye wa bawan Allah dukiyansa da abinci, watan banza, har suke ƙoƙarin su kashe mai gida. Baƙin ciki ne yasa za su kashe shi domin su kwashe dukiyan. To ta Allah ba taki ba. Yanzu kin samu wacce za ku raba daidai da ita, hakan bai yi miki ba kenan ko? Sai dai fa kare ya mutu da haushin kura, domin na shigo gidan nan kenan babu fita har abada. Wannan kuma ke ta shafa. Lallai wannan yar iskan ana zuwa da ke haka dama nake son ganin ƙaramin ƙwazonki a fili, wadda bai san bai kai ko cikon cokali a wurina ba. Za ki gane kin shiga hurumin da ba naki ba kwanan nan. Ta juya ta fice. Maryam da ke kallon ta tun shigowanta ta ce wai Khadija, haka kullum kuke fama da wannan matar? Ashe dai gaskiya ne da ake faɗa, baƙin mitar tsiya gare su kamar mayu. Allah ya taimake ki kina da baki.
Wannan da ko sati ai ina ga ba za ki a gidan nan ba sai kin gudu da kanki. Kishi har da na hauka. Na fahimci so take ta juya ni kamar wata 'yar cikinta. Bata san ta makaro ba, duk sirrinta yanzu yana tafin hannuna, na gama fahimtar komai. Na ji daɗin zamana da Maryam, kasancewar ta fi ni shekaru, hakan ya sa ta fi ni hikima, ta fi ni fahimtar rayuwa da kuma matan wannan zamanin sosai. Ban yi mamakin ganin hakan daga gare ta ba, saboda ta faɗa mini ta taɓa aure a baya, inda ta haɗu da kishiya mai shegin bala'i wadda ko gidan bata bar ta ta je gidan mijinta tare ba. Cikin hikima take haɗa min abubuwa da dama waɗanda za su inganta min jikina su ci ko da ni'ima. Ban ma san hakan ɗin ba sai da ina ɗaukan kayan kwaɗayi ne kawai take haɗawa take bani da kuma tsari. Ashe dai abin ba haka ba ne. Na cika sosai a cikin sati 2 da ya baya nan inda muka yi tare da ita. Ina jin daɗin zaman mu ba kaɗan ba ni da Maryam. A haka muka ci gaba da zama, mun je makarantar mu mu dawo. Buzuwa kuma a halin yanzu ba ta rasa fitinan da za ta takalo ni da shi a gidan. Da na gaji ne muka sa mata ido, ita ma a haka ta ƙyale mu. Ba ta fita da motocin gidan saboda mai gidan ya ce a bar masa motocinsa ya zo ya ga abin da ya faru da motocin ɗin, yanda duk wanda zai fita a gidan sai dai ya hau motar haya. Hakan ya sa Nafisa ta rage yawan fitan da take yi koyaushe akai-akai. Cikin hikima da dabara Maryam take koya mini abubuwa da dama da hira daban-daban, inda na ji zuciyata ta nutsu akan abubuwan da take koyar da ni. Hakan ya sa na raya a raina da zaran ya dawo zai samu canji sosai a wurina. Sai dai a can ƙasan zuciyata ina kokonto, anya zan iya hakan a gare shi? Mutum ne mutumin da ba ta kaina yake ba, ta matar shi yake, wadda zaman da nake da shi a gidan kamar kiwo na yake. Yau mun tashi da niyyar zuwa gyaran jiki don mai gidan ya ce zai dawo daga tafiya a ƙarshen satin nan. Don haka gidan ɗin muka fara zuwa, gidan yayan Maryam muka zo don tana ta dawo daga Dubai ne. Mun je mun mata barka da dawowa, mun shige bedroom ɗin. Maryam ta ce mu same ta a ɗaki. Na so tsayuwa a falo, ta ja hannuna zuwa can inda yayar tata take. Shigar Maryam kuwa ta fara faɗa da Maryam ɗin, tana cewa sai yau ta ga daman zuwa ta duba ta bayan ta faɗa mata cewa ta dawo matsanancin mura da matsanancin mura daga tafiyanta. Ganin yadda ta yi ne da na shigo a bayan Maryam da sallama ta tsagaita faɗan nata. Da kalli Maryam ta ce, yau amarya ce a gidan namu. Muka gaisa da ita, yadda na ga sun yi da Maryam ɗin ne suka ban sha'awa. Sai ka ce ita ce ta haifi Maryam. Kallo na ta yi bayan Maryam ta miƙe zuwa wurin kayan da ta tago da shi tana faɗi, Khadija, gaskiya aure ya karɓe ki. Kaina na ƙasa, murmushi nake tare da faɗin, Allah sarki, an ce ana gane bikin mace idan ya yi kyau a cikin satin da ta haihu, kamar yadda kuma ake gane kyawun ɗakin mace idan ta yi dace da mijinta. Daga inda Maryam take ta ɗago da kayan ta ce, kai, wannan kyawun ɗakinta, ai kuwa an ci wannan ƙanwar taki sai kin haɗa da bulala ƙila, domin ba ta ɗaukar shawara. Kallo na anti ta da kyau tare da faɗin, ban gane ba Khadija, abin da take faɗa da gaske ne? Saurin kaɗa mata kai na ba gaskiya ba ne anti, kar ma ki ɗauki magananta. Maryam ta sake cewa, wallahi wallahi anti, gata nan daga yau a gaban ki za mu yi ta ta ƙare. Har yau ɗin nan babu abin da ya shiga tsakaninta da mijinta. Da sauri ta zaro ido tana faɗin, Khadija, lallai baki da hankali, kina da lafiya kuwa? Kunya ne ya kama ni sosai, ƙasa ne da kaina, shiru nai. San ta ce, Khadija, ki ɗago mu yi magana ta fahimta, ina son ki ɗaukin tamkar ‘yar uwanki ta jini. Na gyaɗa mata kai, faɗa ta min sosai. To yanzu faɗa min meye matsalolinki da shi, saboda idan hakan ta faru dole da matsala ta wani ɓangare, walau ko a gurin mijin ko kuma a gurinki. Murmushi na yi tare da faɗin, anti, ni ban da matsalan komai a ɓangare na, iya sani na dai ko yana tare da ni ina iya tirsasa zuciya na wurin ganin na mishi biyayyan da ya dace da shi matsayin shi na mijina. Ban san dalili ba da ya ƙyale ni har wannan lokaci, ni ma hakan ba wai baya damuna ba ne, a'a, duk da dai na fi jin daɗin kasancewa na a haka da muke da shi. Subhanallahi. Anti ne ta yi magana da sauri, hankalinta a tashe. Ta mini nasiha cikin hikima na matan da suka san kansu take tambaya na, ina ba ta amsa har muka kai inda take fahimtar matsala. Nan ta share hawayenta sannan ta fara faɗin, shikenan, ta cuce ku, Wato wannan mata ta kasance mara imani. Maryam, ki bar ganin laifin ƙawarki, matsalan ba daga gare ta yake ba. Asiri aka yi musu wadda babu wadda ya san da hakan, ba kowa zai fahimta ba sai a nan gaba. Irin zaman nan da suke ciki, wannan asiri ne ya sa haka. Wani irin asiri kuma? Asiri ne da ake haɗawa da kauce hanya, ana kuma amfani ne da kaucin albasa da wasu jijiyoyin wasu abubuwa wadda ba zan yi bayanin su ba. Haka zalika kuma duk ranar girkin mace wadda ba a so miji ya kwana da ita, za a yi wannan abin, sai kuma akasi ya zo ya gifta musu wadda zai ji baya iya kaiwa ga matarsa. Ba komai ba kuwa, duk sha'awan da yake ji a kanta ba zai iya hakan ba. Irin shi ne zai sa ki ga miji ya shiga zuciyar ɗayan da aka yi wa asirin kuwa, sai ta ga ‘yar uwanta suna ta sha'aninsu, ita kuma an banke ta a gefe guda. Sai ka ga kishiyar wani lokaci ita kaɗai za ta dinga samun ciki. Maryam ta yi saurin faɗi, wallahi kuwa kamar kin sani, don yanzu haka ɗazun da suka yi, wayo Allah, kwanan nan da suka yi wa magana da Khadija, wai suna shaida mata ciki gare ta. Nan da ta kora mata da labarin abin da ya faru har da shiga motar da yadda komai dai da rashin mutuncin da ya faru duka. Dariya anti ta ce, to shikenan, ai yanzu ta koya miki, tunda ke ma kin iya, gashi nan dai yanzu zaki jawa mai gidanki asara lokaci ɗaya. Ta ɗago ta kallon tare da faɗin, kwantar da hankalinki Khadija, wannan ba matsala ba ne, insha Allahu zan yi waya a sama mana makarin wannan abin. Ai in ta san wata bata san wata ba, duk shu'umancinta akwai waɗanda suka fita, dan kawai ta samu ke yarinya ce baki san duniya ba, har abin ma ya daɗe yana tasiri a kanku. Daga yau kada ki ji nauyi ko kunya akan duk abin da ya shige miki duhu, ki same ni, ki kira ni, ko a waya ne ko zuwa zan yi. Duk abin da ta ɗaga miki hankali ki tuntuɓe ni, zan miki bayani, ba sai kin kira iyayenki kin ɗaga musu hankali ba. Kai na gyaɗa mata, ta ce, akwai abin da ni ma zan haɗa miki yanzu, zaki je ki amfani da su, in ya dawo za ta sha mamaki da yardan Allah. Domin irin sunan a halin yanzu sai an shirya sosai. Ki shirya wa dawowar mijinki, ki tarbe shi. Sai Allah sarki. Shikenan, ba ta shiga gidansu haka kai tsaye, mace dole sai ta shirya. Don haka ki gode wa Allah da kika kasance kina da tsari a jikinki wadda kika iya tsayuwa kike mayar mata da magana. Ba haka take ba wallahi, da wata ce da abin bai yi kyau ba. Da madam fa take hulɗa, kin san waɗannan matan kuwa ƙungiyarsu, to ko mutum da ransa aka ce za su iya binnewa ba abin mamaki ba ne. Suna da ƙarfin tsafi a ƙungiyarsu, amma da yardan Allah ba za su taɓa nasara a kanki ba. Shegu ne, sun sani, sun san ni, na san su tun ba yau ba. Kowane kallo kallon gani gani take yi miki. Don haka kar ki ji nauyi ko kunya, ki kira ni ki faɗa min duk abin da kika kasan fuskanta. Jinta nake yi, ban iya yin magana ba. Mamaki ne yadda mata irin waɗannan a zamanin da muke ciki sun ɗauki asiri kamar wani ibada a gare su. Kamar ta san abin da nake tunani a raina ta ce, yanzu kina son zaman ɗakin aurenki sai kin haɗa da dabarbaru, don wallahi in kin yi wasa kuwa yanzu za ta wuce ta barki, in ta ƙwace miki miji, kina ji kina gani ba yadda zaki. Babban abin da kawai nake so ki fahimta, ki dage da addu'a sosai wadda zan baki abubuwan da zaki yanzu, sannan kuma ki yawaita sadaka ga mabukata da sauran bayin Allah. Wannan zai iya tsare ki daga duk wani abin ki. Sadaka na maganin masifa sosai. Na san abu ne mai wuya ki iya yin su a nan, to za ki iya ba da kuɗi a gida, waɗanda kika yarda da su a gida, a rinƙa yi miki waɗannan abubuwan a sauwaƙe. Na gode. Bakina ne ya furta mata tare da marairaicewa da zama a gaban irin gaban manya. Tana miƙewa tare da faɗin, barin tashi don ƙila ba lallai ba ne ku dawo ta nan, don na ji kun ce gurin gyara za ku tafi. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta yi abubuwan da za ta zo, inda ta ciro da wani jaka ta dawo ta zauna tare da faɗin, wannan zaki dogara, ba da wannan kaɗai zaki dogara ba Khadija. Ya zamo dole ki nuna wa mijinku ke ma kin fi kowa damuwa da damuwan shi. Kallonta ne domin son ƙarin bayani ta ce, na farko shine ki kula da kulawan shi, haka zalika ki lura da duk abin da kika san ya fi so a wurin matarsa. Ki yi ƙoƙari ki fahimci menene weak ɗinsa, menene raunin shi, wadda wannan matar take iya ƙoƙari take abin da take so. Dalilin hakan kuwa za ki fahimci komai wadda zai sa ya ji babu wata mace a gabansa tare da shi sai ke. Maryam dai ka sake ta yi tana sauraron mu, ta ce, Allah dai ya sa ta yi. Kin ganta nan anti, ba abin da ban lurar da ita a kai ba. Anti ta ce, rufa mini baki, ai duk ku ne Duk irin ku ne, ke ma ba ga irin sakacin nan naki ba da kika bari Bayarbiya ta ƙwace miki miji tun kuna yara kuke tare. Kin ji Khadija, da Allah ba dan ni ba, ki yi ƙoƙari ki gyara aurenki da kanki, in mijinki ya dawo shine abin da zai fi. Na ji wayan alheri ba wai na sa na kasawa ba, don wallahi ba na shiri da macen da za ta yi sanyi da mijinta ba za ta kula da shi ba. Dariya na yi lokacin da take magana, ina jin wani irin nadama na shiga raina. A halin yanzu na shirya zan yi yaƙi a kan mijina ta kowane hali ya zo mini. Ba wasu abubuwa masu yawa ta bani ba, sai dai ta faɗa min abin da ta bani shu'umai ne kaɗai a gurin aiki da kariya a jikin mutum. Duka duka wadda hakan ya sa ne kuma nan nake hutawa. Mu haɗu a littafi na gaba, shi ma tare suke. A huta lafiya, a huta.